Tunda nake a duniya ban taɓa faɗuwa zaɓe ba, don haka zan lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, cewar Tinubu. Ku zaɓi jam'iyyar APC ko ku ɗanɗana kuɗarku. Saƙon Alasan Ado ga 'yan Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC mai mulki Bola Tinubu ya ce bai taɓa faɗuwa zaɓe ba tunda ya shiga siyasar ɓangaranci. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya SGF Babachir Lawal ya ce Mr. Tinubu ba zai lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023 ba saboda tikitin jam'iyyar musulmi da musulmi. Amma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ta bakin daraktan yaɗa labaransa na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bayo Onanuga ya bayyana kalaman tsohon SGF a matsayin zato kawai. Ya ce zato ne kuma hasashe masu ban dariya. Asiwaju bai taɓa shiga zaɓe kuma ya faɗi zaɓe ba, tare da jihohi 22 a ƙarƙashin jam'iyyar APC tare da goyon bayan shugaban ƙasa mai ci. Asiwaju na kan hanyar samun gagarumar nasara. Barista Babachir Lawal ya fara tunkarar rarrabuwar kawuna a ƙungiyarsa maimakon bayyana sakamakon zaɓen. Wani mutumin da ke ƙara a fahimtar addininmu da ƙungiyarsa ɗan takarar hukumar Hong ne ta jihar Adamawa ya gaza sa Buhari ya ci ko da kujerar kansila a zaɓen shekarar 2019, duk da cewa muna da Kirista a tikitin Buhari, iji shi. Ku zaɓi jam'iyyar APC ko ku ɗanɗana kuɗarku. Saƙon Alasan Ado ga 'yan Najeriya. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Najeriya Honorable Alasan Ado Doguwa ya gargaɗi 'yan Najeriya akan su zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023 ko kuma a su ɗanɗana kuɗarsu, kamar yadda jaridar People's Gazette ta rawaito. Alasan Ado, wanda shi ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, ya bayyana haka ne a wani gajeren bidiyo da yake yawo a shafukan sadarwa na zamani. A cikin bidiyon an jiyo Alasan Doguwa ɗin yana cewa ko dai ku zaɓi jam'iyyar APC ko kuma ku ɗanɗana kuɗarku. Kalaman na Alasan Ado na zuwa ne mako 2 da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas da yin amfani da kalaman tunzura magoya a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gaya. Ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, ko ana ha maza ha mata, ko me za a yi, ko me zai faru, ko mai ta fanjama a fanjam, sai mun ci zaɓe, iji Abdullahi Abbas. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku. Domin wannan tasha an yi ta ne kacokan domin ku, domin ƙawatar da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.